Idan aka tashi yin sahur, sai su ce atata komai ƙanƙantar su, sai su ce sai sun yi azumi. Mukan hana su, muka ce kar ku yi, ku bari sai kun girma sai ku yi.
Mafi yawan iyaye kan koyar da yaransu yin azumi domin idan sun girma ibadar ta zo musu da sauƙi. Kausar Kamalu da Sadiq Shafi'u yara ne da ke yin azumin.
Ina so in koya. Ban yi sahur ba. Ɗan wuya. Ni abin da ya fi damuna ƙishirwa ce ta fi damuna.
To gobe za ka kuma yi?
Insha Allahu. Can shekarar guda 5 na yi, wannan kuma guda 10 nake son yi.
Malama Bilkisu Bashir da ke da sama da shekaru 60 a duniya ta bayyana mana yadda iyaye ke ƙarfafawa 'ya'yansu azumi a baya da yanzu.
Wani shekarunsa bai kai yin azumin ba, amma sai ki ga ya yi azuminsa ƙalau. Sannan ma lokacin garjin rana, bazara. To wasu kuma ba tari dai ba kasafai za ki ga yaro ƙarami yayi azumi ba a lokacin. Yaro ƙarami ya ce ina azumi, azumin ka nawa? Sai ce azumi na kaza. Ƙarya kake, ya ce Allah kuwa. To ai 'ya'yan yanzu sun fi na da ƙoƙari. Ko da yake dai na da ma akwai masu ƙoƙarin. 'Ya'yanmu ina koya masu suna azumi. Kin ga mama ba dai a wurina ta zauna ba, gun kakarta ta zauna, amma tana yin azumi.
A ɓangaren masana cimaka kuwa, ta bakin Kumar Auwal Musa Umar, ya ce akwai buƙatar iyaye su riƙa kiyaye cin abincin 'ya'yan idan sun yi azumi.
Duk yaron da ya zama na shekarunsa ba su kai ya yi azumi ba, har kuma ta kai ga ya yi azumin, to wajibi ne a rinka ba shi abinci kaɗan kaɗan lokuta bayan lokuta. A ƙaurace ma yawan su cika cikinsu da ruwa ko da koko ko da kunu ko da kwa da nama ne. Cika cikin lokaci guda ka iya janyo abin da ake cewa indigestion, wato abincin ya kasa markaɗuwa ko ya kasa nuƙuwa a jikin yara ƙananu. Musamman za ki ga mata ne suka fi wannan ƙoƙarin hazaƙar kwaikwayon iyayensu wajen kwatanta koyon azumi, ko da kwa shekarunsu bai kai na su fara yin azumi na watan Ramadan ba.
Koyarwa addinin Islama kuwa, ta bakin kwamishina na biyu a ma'aikatar shari'a ta jihar Kano, Malam Ali Ɗan Abba, ya yi mana ƙarin haske.
To a ɓangare na azumi kuma suna iya kwatantawa, wani zai ce awa 2 shi ya ji ƙishi, to sai a ce shi kenan sha ruwa, ai yanzu ya fara motsawa. Wata rana shi kenan ya yi rabin rana, ce ya yi, tare da cewa ba mu da azumi rabin rana. Azumi da muke da shi cikakke shine daga hudowa alfijir zuwa faɗuwar rana. To amma tare da haka, saboda koyar da shi da ake yi tun yana rabi, wata rana zai yi cikakke. Sannan yana iya binsa ta hanyar sanya masa wata kyauta ko wata gasa tsakaninsu na su yara, cewar zan sai maka keke misali in ɗa namiji ne, ke zan sai miki wani abun wasa ko 'yar tsana ko wani abu domin in dai har kika yi azumi.
Iyaye kan yi wa yaransu alƙawura daban-daban domin ƙarfafa musu gwiwa su yi azumin.